Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin tasharmu ta Sanas Novels TV. Har ila yau muna cikin karanta muku littafin ƙasata mai taken 'Yan Jami'a kashi na uku, wanda Khairat Ob da Dija Inuwa suka wallafa shi. Cike da kiya anti ta ce, "Haba kawu, wace iriyar magana ce wannan? Daga karatu sai a ce yawo a titi?" Eh, yau na gani, ba ji na yi ba. Ashe daman baki da kunya kamar yadda nake ji? To shi kenan, zan gani in za a ci gaba da makarantar, in ya so in ga ƙarshen rashin kunyar da iko. Haba kawu, ya za a yi na yi ma rashin kunya? Hannu ya ɗaga sannan ya ce, "Na bar ku lafiya, ku jiraye ni." Cike da tashin hankali anti ta yi tagumi, bata san me za ta ce ba. Gaba ɗaya mutanen nan ba sa son ta da kwanciyar hankali ita da iyalanta. Yanzu anti shikenan zan bar karatun? Insha Allah ba za ki bari ba. Ki je ki kwanta, Allah ya fi su. Ni burina ki mai da hankalin ki yi karatu ki fito da sakamako mai kyau. Ni na sani in ba kai taka tsantsan ba a jami'a sai rayuwarka ta lalace. Dan Allah ki rufa min asiri. Kin ga dai yadda dangin ubanku suka sa mana ido, suka takura mana. Dan Allah ki ji tsoron Allah, ki duba maraicinki. Kar ki biye wa ƙawayen banza, ki yi abin da na tura ki, Amira. Insha Allah anti, ba zan baki kunya ba. Ki je ki kwanta. Cikin dare wajen isha'i Muhasin ta saka wani ɗamammen wando da wata 'yar riga ta fito, duk halittun jikinta tsaf ana gani. Sannan ta ɗauko ƙaramar Nokia ɗinta ta sa a cikin aljihunta na wando. Wardrobe ɗinta ta buɗe ta ɗauko ƙaton hijab kalar royal blue ta saka har ƙasa yake ja. Ta ɗauko niƙab ta naɗe a hannunta. Sannan ta fita tsakar gida da yake cikin duhu ne saboda babu wuta. Daman ta sani bayan isha kowa ya yi barci a gidan, ba a yawo har mazan, wani sabo ne aka yi musu, bayan isha wajen ƙarfe 9 kowa zai kwanta. Daman Converse ta saka baƙi, shi ma ta dinga sanda bayan ta kulle ɗakinta har da makulli, don ma in an murɗa ba za a iya buɗewa ba. Ta zare lock ɗin ƙofar kenan ta ji kaman ana tafiya ƙasa. Ta tsugunna ta rufe hijab ɗinta ta yi luf ta ɗauke numfashinta gaba ɗaya saboda gudun kar a gano ta, ƙila cikin samarin gidan ne wani ke yin survey. Kusan minti 10 kan ta ji luf, sannan ta yi wuf ta fita da sauri. Tana fita ta yi ajiyar zuciya ta sa niƙab ɗinta. A daidaita sahu ta tara ta faɗi inda zai kai ta. Eleganti Club. Sun riga sun shirya da su Lara za su je club ɗin yau su ga me ake yi a can. Daman Wisdom na bakin ƙofa, kasancewa shi ne mai saukar baƙi, duk wani ɗan makarantarsu shi ne yake masa iso. Wannan Alexander Club ɗin wuri ne da ke tara 'ya'yan Hausawa bila adadin daga unguwanni da dama a cikin garin Kano. Wuri ne da ake yin badakala kala-kala. Yawancin ma duk 'yan makaranta ne, wasu kuma daga gida suke fitowa a ɓoye bayan sun haɗa ajanda a makarantar jami'a. Son zuciya da wayewa ita ke rinjayar zuciyoyin yawancin ɗaliban makaranta, kar a ce su 'yan ƙauye ne. Jami'a wuri ne da in baka yi da gaske ba sai ka tashi a tutar zero. Domin kuwa a lokacin da ka biye wa mutanen banza a cikin makaranta sai su rusa wa iyayenka ginin tarbiyyar da suka ɗauki shekara da shekaru suna yi maka. Irin su Wisdom na nan kala-kala a cikin jami'a. Wasu ba karatu ke kai su ba sai fitina, wasu tara samari, wasu 'yan mata, wasu dillancin mata, wasu manyan alhazai, wasu kuma su biye wa ƙawaye ko abokai a dinga shiririta da shirme. Shi ya sa yanzu ilimi ya samu tawaya, a cikin kaso 100 da ƙyar ake samun 50 matsayin waɗanda ke yin karatun. Ga yanzu musibar shaye-shaye a cikin makarantun, ba ma iya jami'a kaɗai ba, hatta da makarantun sakandare ana samu. A wannan dare Muhasin bata kwana a gida ba, domin kuwa club ta yi mata daɗi ita da ƙawayenta. Har sigari ya yi musu daɗin baki suka sha, daga nan kuma shikenan suka yi ta shirmensu na rawa da ihu da shewa cikin ɗaruruwan al'umma.
Da suka fito ba tare da sanin iyayensu ba. Ramadan zaune a harabar makaranta yana danna wayar shi, babu abin da yake yi sai chatting kawai kamar kullum, cikin shiga ta alfarma sai zuba ƙamshi yake yi. Ramadan kenan, yaro da kuɗi aka ce, abokin tafiyar manya. Mutum ne shi mai son ya ga ana bin shi, ana ba shi respect. Baya da hayaniya, sai dai akwai ji da girman kai da izza. Ba komai ke burge shi ba, duk da shi ɗin I don't care ne. Yana da ilimi daidai gwargwado, zaka kamar bai san me yake yi ba ko baya mai da hankali, a'a, yana sane dan bai taɓa fita da carry over ba. Yana nan a zaune ya ga gilmawa Amira da wata ƙawarta cikin shiga ta kamala kamar kullum yadda ta saba, cikin hijab dogo da jakarta. Har yanzu ta kasa saba da makarantar, a ɗare take. Daman can ba mutum bace mai son magana ko hayaniya. Ita fa ko faɗa ba ta yi, sai dai a cutar da ita, sanyinta ya yi yawa ga tsoro. Yarinyar ba ƙaramin burge shi take yi ba, nutsuwarta ta yi masa 100%, duk da dai shi playboy ne, amma hakan bai sa ya ji yana yi mata kallon irin wa'innan matan ba. Kuma kawai tana burge shi ne, kuma ba zai iya yi mata magana ba kar girman shi ya zube a idon abokan shi da kuma ita kanta Amiran. Sai dai ya sa wa ran shi zai dinga bibiyar ta. Ba shi da amsar dalilin abubuwan da yake yi, amma tabbas cikin ran shi yana jin daɗi. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. A Muhasin, daga ina da wannan safiyar? Daman kin fita ne, lafiya? Ya na ganki haka? In ji Umma. Tsaki ta yi kan ta gyara tsayuwarta ta ce, "Ina ruwanki, gidan ubanki ko nawa?" Ke? Ta faɗa a tsawace. Me yasa kika raina ni ne? Lafiya nake jin hayaniya? Gani ne ta shigo kuma ni ban ga fitar ta ba. Dan na tambaye ta shine take min fitsara. Muhasin, fita kika yi yaushe? Abba, ina zani? Abu na siyo fa a shago. Shine matar nan take min wa'annan tambayoyin kamar wadda ta yi min, kamar wadda ne mata wani babban laifi. To kin ji, dan Allah ki dinga saurara wa yarinyar nan. Ta kama haɓa tsabar takaici da baƙin ciki ta ce, "Allah ya baku haƙuri, Allah na gani na yi iyayi na, babu wanda zai kuka da ni a gaba." Ta sa kai ta yi cikin kicin, daman girki za ta yi. Ganin Abba ya bi bayanta sai ta shiga ɗakinta ta faɗa banɗaki don yin wanka. Sai ta yi wanka da ruwan zafi, ta yi brush, sannan ta fito ɗakin ta sa wa key, sannan a haka ta faɗa kan gado, daga ita sai towel, ta kwanta don wani irin nauyi da kanta ya yi mata. Tsabar rawan da suka yi da zuƙan hayaƙi ga rashin bacci. Sai dai ta ji daɗi jiya don kuwa babu takura bare ɓacin rai. Wannan barci bai bar ta ta je makaranta ba a ranar. Tun daga wannan ranar kullum sai Muhasin ta fita da daddare ba tare da kowa ya lura ba. Makaranta kuwa in ma sun shiga watsewarsu kawai suke yi, su je wancan joint ɗin, su je wancan club ɗin. Karatun ma ya fita daga kanta, duk da Umma ta lura da sauyin da ta samu a tare da Muhasin, ba ta da ikon yin magana, sai ta yi mata rashin kunya ko ta faɗa mata maganganu, kuma uban na ji baya cewa komai, sai dai ma ya ba wa ‘yar haƙuri. Abin na damunta sosai a ce ita ce matar gidan amma ba ta da iko akan komai sai abin da ‘ya ta faɗa. Kai, gaskiya da sake. Sun ci ƙarfin semester don har sun yi test na wasu malaman ma. Amira da gaske ilimi ta je nema, babu ruwanta da kowa, kawai karatu take yi. Ramadan kuwa abokan shi sun kasa gane kansa don kullum sai ya shiga lecture ɗin da Amira take. Yayi ta kallonta kawai har ta tsargu ta gane shi. Ita a tunaninta ma ko wani laifin ta yi mashi ya sa mata ido. Duk ta bi ta duburburce. Ba ta samun nutsuwa. Idan kwa ta kama shi yana kallonta sai ya ɗaure fuska ya matse ya juya ko ya tashi ya fita daga ajin. Abokansa sun yi masa tsiya ko dai ya faɗa musu soyayya yake yi da ita. Soyayya kuma ni Ramadan, gaskiya ba ku da lafiya. Dariya suka bushe da ita. Suka tafa hannu. Allah ya baka haƙuri daga magana. Salman, ban san iskanci, mu je don Allah, kuna ɓata min rai. Suna tafe suna tsokanar shi, ya tattare goshinsa.
Ya haɗe rai da Salman ya dame shi, ya juya ya kai mashi bugu, yana juyawa suka yi karo da Muhasin. "Sorry," ya ce da ita yana murmushi. Daman neman shi take yi. Cikin fara'a sosai a fuskar ta ce, "Hi." Shi ma ya ce, "Hello. Ya kake? Ka gane?" Ya ɗan yi yaƙe alamar bai gane ta ba, kuma har ga Allah ma bai gane ta ɗin ba. Ta ɗan ɓata rai ta ce, "Da ka buge ni ka kai ni gida har ka manta? Oh, I'm sorry, ya jikin naki? Alhamdulillah, masha Allah. Bari mu wuce mu je guys. Ehen, dan Allah ina son mu yi magana da kai." Sai da ya ɗan jim dan shi bai son takura da iya yi, sai wani abu take yi, tsaki ya ɗan yi ƙasa-ƙasa yadda ba za a ji ba, sannan ya ce, "To." Gefe suka koma, "Don Allah ka bani namba ɗin wayarka mu dinga gaisawa." Da mamaki yake kallon ta, shi kam bai ma san mace marar kamun kai wallahi. Da ƙyar ya ce, "Namba ta kuma me zaki da ita?" Kai tsaye ta ce, "Son ka nake yi, kuma da gaske son ka nake." Da wani irin kallon mamaki ya bi ta, ya haɗe rai ya ce, "What?" "Abin da kunnenka ya ji shi nake nufi, ina son ka." "Na gode, amma ki yi haƙuri, ina da wadda nake so." Tuni ranta ya ɓaci, ta soma huci, da ƙyar ta fusgo magana ta ce, "Wani irin magana ce wannan? Ko da haka ne ba za ka ɓoye ba, sai ka faɗa min don karya mini zuciya? To ni ina son ka, ina son ka, ai kai namiji ne, mijin mace huɗu." Kallo kawai ya bi ta da shi kusan minti 2 ya ce, "Are you insane? Salman, mu je please." Suka tafi suka bar su a nan. Wani irin haushi ya kama Muhasin, wato ita zai yi wa irin wannan dizgin? Me ta yi mishi? Kawai dan ta ce masa tana son shi? To za ta gani, ai tsakanin ita da shi wa zai saduda. Mu je Lara, dan Allah in zuƙa ko zan dawo daidai. Abokina, waccan wace ce? Wata marar kai ce, kawai daga mun haɗu accidentally shikenan ta manne min wai tana so na. Wow, ai tana da kyau, ga kwalliya ga wanka. Ka latsa ta mana ka wuce wurin tunda ita ta kawo kanta. Wani irin banzan kallo ya yi mashi ya ce, "Salman, kar ka kuma yi min irin wannan maganar. Wace irin magana ce wannan, kamar ya na latsa? Ɗan iska ne ni? Duk abin mu ka taɓa ganin na yi mace irin wannan rashin mutuncin? Makaranta na zo, shi ta zo, bani da wannan lokacin, ka kiyaye." Ya ɗaga kafaɗa ya yi baya yana dariya ya ce, "Na yi give up kuma na yarda you are in love da mai hijab." Kamar zai yi magana sai kuma ya fasa, ya yi tsaki ya bar shi a wurin, shi kuma ya bi shi da gudu yana masa dariya. Bayan kwana 2. Zaune take a cikin library tana duba wani littafi, sai dai ko kaɗan ba ta son ta ɗaga kanta saboda shi. Duk ya sa ta rasa sukuni, ba ta son kallon da yake mata a rayuwarta, kuma yanzu ta yarda wannan mutumin binta yake yi ko'ina. Tashi ta yi jin karatun ya fita daga kanta ma, ta yi waje. Da sauri ya tashi ya bi ta, shi kanshi haushin kanshi yake ji kan yanda yake yi. Tiris ya yi ganin tana magana da wani har suna dariya kan su yi gaba suna tafiya tare. Ji ya yi kamar ya shaƙo shi har ma da ita, wani irin wutar kishi ke cin shi. Bin su ya yi da sauri har da ɗan gudu-gudun shi, ya sha mur ya shiga gabansu. "Subhanallah, malam, lafiya?" Hararar shi yayi sannan ya juya yana kallon ta ya ce, "Waye wannan?" Kallon mamaki ta bi shi da shi da kuma ƙarfin hali. "Da ke nake kike kallo na?" "Malam, ya za ka zo ka shiga gabanmu kuma ka dinga faɗar wasu maganganu?" "Shut up! Waye kai? Me haɗinka da ita?" Nan da nan Amira ta firgice don ba ta son tashin hankali ko kaɗan, tuni hawaye suka dinga sintiri a fuskarta. Muhasin da ke gefe ta taho da ƙawayenta ta tsaya ta bi su da kallo, wani irin baƙin ciki ya cake ta a zuciya. Me ya haɗin Ramadan da waccan 'yar Islamiyya? Ta tambayi kanta. "Amira, waye wannan?" Ramadan ya faɗa a zafafe. Jikinta ya soma rawa, matsoraciya ce tun asali da ke bata saba shiga cikin mutane ba don mahaifinsu was very strict. Abuki na karatu. Harara ya jefa mata. "Ramadan, me haɗinka da wannan 'yar Islamiyyar?" In ji Muhasin. Wani banzan kallo ya zuba mata, kan ya maido kai gun Amira ya ce da ita, "Mu je, kai kuma ka shiga taitayinka." Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.